كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين والذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja na al'ummar wannan anguwa, wato da muke tafsir a wannan masallaci na Prince and Princess Estate. Muna gode wa Allah da ya sake haɗa mu a wannan lokaci na tafsiri a cikin kuma rana ta tara a cikin watan Ramadan.
Wadda zaɓin Allah ne ya kawo mu wannan lokaci, muna gode masa. Allah ya sa muna cikin masu rabo, masu samun dukkan fa'idojin da ake samu insha Allahu a wannan wata mai alfarma. Sannan kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta ma waɗanda suka gabace mu ko magabatanmu, da waɗanda suka jima da rasuwa, da waɗanda suka biyo baya. Muna fata duka Allah ya gafarta musu. Sannan kuma in ba mu manta ba, mun yi bayani akan ayoyin da suke zayyana ababen da 'yan adam suke buƙata a rayuwarsu, ko kuma abin da rayuwar ɗan adam ta fi karkatuwa zuwa gare su, ko kuma suka fi jan hankalinta na abin da ya shafi ababen da ake amfani da su a duniya wajen tasarrufin rayuwa. An lissafo mana abubuwan duniya na jin daɗin duniya ko na wato shakatawar duniya. Bayan an lissafo su gabaki ɗaya, sai Ubangiji kuma ya ce, to shin ba ku labari mana game da abin da ya fi wannan? Sai ya ce wanda suka yi imani, suka ji tsoron Allah, suna da gidajen aljanna na ni'imomi waɗanda ba za su misaltu ba, domin ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan gidaje na ni'ima, wadda ƙoramun nan kala-kala suna gudana ƙarƙashi, sannan kuma za su dawwama a ciki. Wato babban wato ƙarin jin daɗi ko daraja da take ƙaruwa a zukatan 'yan aljanna shine ce musu za su dawwama a ciki, wato ba za su fita ba. In suka shiga za su ci gaba da zama ba fita, ba kamar duniya ba da in mutum ya samu wani abu na jin daɗin duniya ko matsayi ko wani abu, to zai zo ya bar shi. To ita aljanna ba haka ba ne, wato ba irin ba haka take ba ita. Ita idan aka samu ni'imarta, to za a ci gaba da jin ni'iman ne, sai dai ta ta ƙaruwa, ta ta daɗuwa. Hatta da mutane ma canza halittarsu, wato sabunta halittarsu ake yi a cikin aljanna. Ana sabuntar da su da ƙara musu kyawu su ‘yan adam a cikin aljanna. Saɓanin duniya da ake rage kyawunsu ko kuma ake wato tauyar da rayuwarsu inda a duniya ne. Wa azwajun mutahhara, suna da mataye tsarkaka, wa ridwanu min Allah, da yadda daga Allah, wato shine Allah ba zai sake fushi da su ba, sannan kuma ba zai bari su shiga wuta ba, zai kare su daga shiga wuta, kuma Allah mai gani ne game da abin da bayinsa suke yi. Duk mun karanta wannan ajiya. Bayan mun karanta wannan kuma sai Allah ya ce waɗannan bayi nasa na gari waɗanda za su samu wannan ni'ima ta aljanna su ne alladhina yaquluna
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bayinsa waɗanda zai ba su waɗancan gidajen ni'ima wadda ya ambata ko ya lissafa su ne alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, innana amanna, lalle haƙiƙa mu mun yi imani, wato mun ba da gaskiya. Faghfir lana zunubana, wato mun yadda da haka ka gafarta mana zunubanmu baki ɗaya.
Wato ka sa mu cikin wanda zaka gafarta musu, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Ay yasifu tabaraka wa ta'ala ibadahu almuttaqina alladhina wa'adahum thawab, yani thawab aljazil. Allah madaukin sarki ya kwatanta ko ya misalta bayinsa waɗanda suke masu tsoronsa, waɗanda ya musu alkawarin wancan sakamako da aka ambata na ni'ima, na gidajen jin daɗi da za a ba su a lahira, wanda za su dawwama a ciki, ba za su sake mutuwa ba, ba za su ƙara gamuwa da wani baƙin ciki ko wata wahala ba. Faƙala ta'ala, sai Allah ya maɗaukaki yake cewa alladhina yaquluna, su ne masu cewa rabbana innana amanna, ya Ubangiji mu, hakika mu mun yi imani, ai bika, wato da kai, mun ba da gaskiya da kai, mun yadda kai ne mahalicci ko kai kaɗai ne mahalicci, ba ka da abokin tarayya, wa bi kitabika, kuma mun yadda da littafinka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wato Alqur'ani, ko kuma dukkan kutubus samawiyya, mun yadda da dukkan littafan da aka saukar, wanda ka saukar da su wa annabawanka, duk mun yadda da su, musamman ma Alqur'ani da ya zo a ƙarshe, wa bi rasulika, da kuma annabinka wato Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yadda da shi cewa shi bawanka ne kuma manzonka ne wanda ka zaɓa ka turo shi don ya zo da saƙonka zuwa gare mu. Faghfir lana dhunubana, don haka ka gafarta mana zunubanmu, wato ka yafe mana yadda ba za ka mana azaba a kai ba, ai bi imani na bika, saboda imanin da muka yi da kai, yadda da muka yi da kai, to bisa wannan cewa mun yarda da kai, za mu bi dokokinka nan gaba sau da kafa, ba za mu ci gaba da saba maka ba, saboda haka to ka yafe mana abin da muka yi da ya wuce. Wa bima shara'tahu lana, da kuma abin da ka ɗora mana ka sa mu kiyaye a matsayin doka. Faghfir lana dhunubana, saboda ka gafarta mana zunuban da muka aikata, wato laifuffukan mu da muka yi, ka yafe mana akan cewa ba za ka yi mana azaba ba, kuma wato ka ƙyale mu akan cewa mun yi alkawari za mu bi dokoki daidai gwargwado. Saboda haka mun yadda za mu bi dukkan abin da kai umarni, za mu kiyaye. Don haka waƙina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta ta jahannama. Mun san fitinanniya ce, mun yi imani cewa tabbas ba abun wasa ba ne, kuma ba wato ba wuta ce wadda take wato ɗaukar reni ba, domin ya ce inna azaba kana garama ko?
إن عذابها كان غراما.
Hakika ita azabar jahannama azaba ce ta ramuwar gayya, wato kamar retribution kenan. Saboda haka idan mutum ya kuskura aka sa shi a cikin jahannama, to duk daɗin da ya ji a duniyan nan zai manta da shi. Ko ya fi kowa jin daɗi, zai ce shi bai taɓa jin daɗi ba tun da yake, zai manta. Duk ni'iman da ya samu a duniya zai manta da ita saboda bala'in jahannama. Zafin zai sa ya manta da komai da komai na jin daɗin duniya. Da za a ce mishi ka taɓa jin daɗi, zai ce la wallahi. Zai ce wallahi ni ban san wani abu daɗi ba tun da nake, saboda azabar za ta sa ya manta da duk abin da ya ji na daɗi. To shi yasa muke roƙonka ka kare mu daga wannan fitina ta jahannama. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa ishtakatun nar ila rabbiha, ita kanta wutan ta taɓa kai ƙaran kanta wajen Ubangiji. Ta ce akala ba'di ba'dan ya Rabb, ya Ubangiji, sashi na yana ƙona ni, wato zafi na ya mun yawa, a taimaka, ina so in samu sauƙi. Ita wutan da kanta. A cikin hadisin da Imam Muslim ya kawo, wanda Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wuta ta yi magana tana roƙon Ubangiji, tana cewa ya Ubangiji, zafi na yayi yawa, akala ba'dhi ba'dan, sashi yana cin sashi, sashi na yana ƙona ni saboda zafi.
Fa amaraha bin nafasai, sai ya umarce ta da numfashi sau biyu a shekara. Fi shita'i wa sayf, lokacin tsananin sanyi da lokacin tsananin zafi, kamar lokacin hunturu kenan, lokacin da idan ana sanyi to ko ka sa suwaita ma za ka ci gaba da jin sanyin. To numfashin jahannama ne lokacin, jahannama ce ta yi numfashi lokacin. Ko kuma idan ka kunna fanka sai ka ji kamar fanka tana hura zafi ne, wato zafin sai ka ji baka daina jin shi ba ko ka kunna fanka, to wannan ma numfashin jahannama ne. Wato ɗaya numfashin sanyi, ɗaya numfashin zafi take yi sau biyu a shekara. Shine shi yasa annabi ya ce wa huma ashaddu ma tajiduna fi shita'i was sayf, su ne mafi tsananin abin da kuke ji na sanyi ko kuma na zafi. Abin da kuka fi ji tsananin sanyinsa lokacin hunturun nan ko lokacin sanyin nan, to numfashin jahannama ne. Haka abin da kuka fi jin tsananin zafinsa lokacin zafi, to shi ma numfashin jahannama ne. Ɗaya sanyi, ɗaya zafi. Saboda ta roƙi Allah ta ce a taimaka. To irin wannan azaba ko irin wannan wuta ita ce gidan da ake maganar cewa mai taurin kai zai shiga. To shi yasa bayan Allah na gari suke cewa rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, sai suke cewa kuma wa qina azaban nar. Duk da cewa aka ce faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, ai shikenan, in aka gafarta zunubai kenan an tsira. Amma saboda sun san akwai azaba mai fitina, ita ce jahannama, ko kuma sun san abin tsoro ce ita, sai suke faɗin haka. Ko kuma Allah ya tunatar da su saboda manzon sama Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake faɗi cikin addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Addu'an da yafi a duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Ubangiji, ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wato kada ka bari mu zama cikin 'yan wuta, ko kuma ka kare mu daga shiga cikin 'yan wuta, ko ka kare mu daga aikata aikin da zai kai mu wuta. Suke faɗi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabin yake wannan addu'a, shi ne yasa su ma sahabbansa suke yi. Qur'ani ya ce wato addu'o'in da bayan Allah na gari suke yawan yi kenan. To abin nufi dai, bayan an yi maganar ni'ima ta aljanna wadda za a ba mu'mine masu imani, sai kuma aka faɗi su muminan irin addu'o'in da suke yi, saboda sun san cewa bayan gidan aljanna akwai gidan wuta, wato gida biyu ne, akwai gidan ni'ima, akwai gidan azaba. To kuma sai suke neman kariya daga wancan gidan azaba, suna kwaɗayin rahama, suna tsoron azaba, shine alkhawf war raja. An samu tsoro da sa tsammani. Duk wanda ya zama zuciyarsa akwai alkhawf war raja, yana tsoron Allah ko tsoron azabar shi, kuma yana kwaɗayin aljannarsa, to insha Allah zai tsira. Haka annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Our tafsir is a continuation of yesterday's tafsir. What we're saying is that after hearing the range of things that are alluring to us in our worldly lives, things that are attracting us day to day, things that almost each and every one of us is looking for, even if not all of them, but part of them. As a human being, you must to feel like getting one of those things mentioned yesterday in our discussion in that verse, which says that it is being in the mind of human being an attraction to these things. Allah mentioned all those things that we have been attracted to, women, wealth, and so on.
rights and so on. So after that, Allah told us that all those things mentioned are part of the materialistic things of the life of this world. Even if there is an enjoyment in it, it will be a little enjoyment, because the life of this world is a deluding life, is a deceiving enjoyment. The life there is only confusing us, because before you know it, your time will be terminated. And also, your life here compared to the life hereafter is, if you spend a day in the hereafter compared to the day here, will reach up to 1,000 years. وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Your 1,000 years here is a single day in the hereafter. So that is why you can't compare the life there and this present life. So Allah said, won't I inform you or make you realize and understand that there is a better life? Won't I show you what is better than this? He said to those believers that are fearing Allah subhanahu wa ta'ala and believe sincerely in His message, Allah prepared for them a blissful enjoyment. There is paradise for them, which consists of everything they need in life. If they are looking for wives to marry, they have wives there. وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. They have purified mates, they are waiting for them. If they are looking, whatever they are looking for is there being prepared in a matured way for them, which will be a persisting enjoyment. So Allah told us that those that are patient are the ones to enjoy the things He preserved for in the hereafter. In continuation, He says, they are those who used to say, "Oh, our Lord Allah, we believe in you. Innana amanna. Verily, we believe in the message you sent to us. We believe in your messengers. We believe in your existence as the single Lord. Faghfir lana dhunubana. So forgive us our sins, our previous sins, and protect us from the raging fire or from the trouble of fire. Protect us." So I said, even the Messenger sallallahu alaihi wasallam used to say, Rabbana atina fid dunya hasana, give us what is good in this world, and also give us good in the hereafter, wa qina adhaban nar, and protect us from the punishment of the fire. So this is to tell you that the true believers are always conscious of their lives. In fact, they used to remember what will happen or what they been promised. Allah subhanahu wa ta'ala promised them that if they happens to be true believers, they happens to be among the good ones, there is paradise for them, or there is a house of enjoyment for them. If otherwise, there is trouble of fire waiting for them. So that is why they are asking Allah subhanahu wa ta'ala to protect them from being among those that will enter the raging fire. Allah said, they possess perseverance, truthfulness, fear of Allah, or sincerity in their faith, submission completely. As-sabirina was-sadiqina. Ci gaba.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah madaukakin sarki ce as-sabirina, waɗannan bayi da za a bawa gidajen ni'ima, wanda suke roƙon Allah ya kare su daga gidajen azaba ko ya kare su daga shiga wuta, Allah ya samu cikin su, su ne as-sabirina, su ne masu haƙuri. Suna da ɗabi'o'i masu kyau. Daga cikin ɗabi'ansu ko ɗabi'unsu akwai haƙuri. Ubangiji subhanahu wataala ya ce su ne as-sabirina, ay fi qiyamihim bit-ta'at, fi qiyamihim bi ta'ati Allah azza wa jal wa tarkihim muharramat. Suna haƙuri wajen bin Allah da kuma haƙuri wajen barin abin da ya haramta musu. Wato suna haƙuri su aikata abin da ya ce su yi, ko da ransu ba wannan abin yake so ba, in aka ce Allah ya ce a yi, sai su zo su yi kuma su so abin. Sannan suna haƙuri wajen barin abin da ya ce su bari. They used to be patient in observing their duties to Allah subhanahu wa ta'ala. They used to comply accordingly. Whatever Allah asks them to do, they will respond to that call and perform the duty as they're supposed to or as being expected, as is being expected from them. They will render that service properly. And also, if Allah asks them to abstain from something, they will restrain from it immediately. They run away from it. If Allah says, "Don't take alcohol," they will run away from alcohol. Idan Allah ya ce kar su sha giya, sai su gudu su bar giyan, wato su guje ta su ƙi sha. Ko kuma don't commit adultery, don't commit illicit sex, don't betray the right of others, don't cheat anyone, they comply accordingly. Idan aka ce kada ku cutar da wani, kada ku sha giya, kada ku yi zina, kada ku yi, sai su bari duka. To haƙurin wannan, mutum ya yi haƙuri ya daure ya ƙi aikata abin, to akwai sakamako babba, wato aljanna da ke jiran masu irin wannan haƙuri. Su ne as-sabirina. Za su iya yin abin da ba kyau ɗin, amma suke haƙuri su bar shi, ko kuma ko ransu bai san abu aka ce a yi, shikenan sai su dawo su yi kuma su so shi. Wasadiqina, ai da masu gaskiya da gaskata abin da Allah ya ce, fima akbaru bihi min imanihim bima yaltazimunahu min al'amali shaqqa, wanda suke gaskata duk abin da aka ce su yi, komai nauyin aikin aka ce su aikata shi, za su amince kuma su aikata. Wahalar abin ba zai sa su ƙi yadda ko kuma su ƙaryata ba. Walqanitina, da waɗanda suke masu ƙanƙan da kai, ba su da girman kai, ai muti'ina, ai masu biyayya, at-ta'a, wanda suke at-ta'atu wal khudu, suna biyayya kuma da ƙanƙan da kai, wato a kodayaushe suna jiran a ce su yi ne kawai sai su yi. They are truthful in their faith. Whatever Allah told them, they believe in all the content of the divine book of Allah, the glorious Quran. They have no doubt in all the verses of the glorious Quran. They used to stick themselves to the teachings of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, and whenever they were asked to do something, they will do it immediately without hesitation. And also, they used to do that without any sign of arrogance, with full respect and obedience. Because the Messenger sallallahu alaihi wasallam told them that he will not enter paradise man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, who has an atom's weight of arrogance in his mind will not enter paradise. Duk mai girman kai a zuciyarsa, ko da daidai da wato girman komayya ne, ko kuma daidai da girman ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka ba sa girman kai.
Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce, "Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah." If you are humble for the sake of Allah, He will raise your position. Whoever humbles himself for the sake of Allah, Allah will raise the rank of that person. Will raise him up and increase him in rank. Wal munfiqina, sannan kuma da masu ciyarwa, bayan suna kankan da kai, suna biyayya, suna yin haƙuri, kuma suna yin gaskiya ko suna gaskatawa. So sannan kuma wal munfiqina, kuma masu ciyarwa ne su, suna ciyar da bayan Allah min amwalihim fi jami'i ma umiru bihi min at-ta'at, suna ciyar da dukiyoyinsu cikin dukkan abin da aka wajabta musu na biyayya, wasilatul arham, kuma suna sadar da zumunci, suna sadar da zumunci, wal qarabat, da makusantansu ko da na nesa ne, wasaddil khallat wa muwasati dhawil hajat, sannan kuma suna ɗaukan ɗawainiya su tallaba ma waɗanda ba su da shi, wato suna taimakawa masu rauni, su tallaba wa waɗanda ba su da shi. Bayan Allah kenan waɗanda suke na gari, dukiyarsu suna amfani da ita wajen taimakawa wajen ci gaban addinin Allah, ko wajen biyayya ga Allah, ko wajen taimaka ‘yan uwansu, danginsu na kusa da na nesa, ko kuma wajen dukkan ayyukan alkhairai iri daban-daban, sannan kuma da taimakawa mabukaci don ya samu biyan buƙata. They used to assist the poor and the destitute from their wealth, from their lawful incomes and wealth. They used to assist those that are in need of assistance. They used to help where necessary. They used to give food, clothes, and whatever is being required of. And also, they used to support the religion of Allah subhanahu wa ta'ala or the da'wah of the deen of Allah subhanahu wa ta'ala whenever they were being approached or asked of any assistance, they comply immediately without wasting time. Wal mustaghfirina bil ashar, sannan kuma da masu istighfari a lokacin asuba. Wannan yana nuna mahimmancin istighfari, musamman kuma a lokacin asuba. Cewa al mustaghfirina kawai ya nuna mahimmancin istighfarin kanta. Cikin wayanda za a ba su wancan gidaje na aljanna da ni'imomin can, akwai wal mustaghfirina bil ashar, da masu istighfari a lokacin asuba, wato lokaci na duku-duku. Masu istighfari a wannan lokaci suna cikin masu samun wannan ni'ima. Wanda suke amfani da sassafe, wato lokaci da wurwuri, the earliest time in the morning, they used to ask Allah's pardon. They used to ask the forgiveness of Allah. They used to seek Allah to forgive them their previous sins. They used to ask Him to wipe all their sins out for them. Allah subhanahu wa ta'ala said, "They shall be among the dwellers of paradise on that day. They will be among those that will inherit those enjoyment or those things in mention of enjoyment." Allah yake faɗin cewa wal mustaghfirina bil ashar. Wannan yana nuna mana mahimmancin istighfari. This is to show us how important is the istighfar. The importance of istighfar cannot be overemphasized because the Messenger sallallahu alaihi wasallam told us that he used to ask Allah, that is rendering or saying the istighfar 100 times a day or more than 70 times daily.
That is up to 100 times. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari sama da so 70 ko kuma har so 100 a kowane rana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan yi istighfari sama da so 70 ko kuma har so 100. Yana roƙon Allah gafara. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ni da ku da ba mu kai matsayin irin wancan ba, ya kamata a ce mun fi dagewa ma. Wanda bai saban Allah ma yake istighfari, balle mu masu aikata laifuffuka. Yana istighfari so 100 a kullum, so 100 sai ya roƙi Allah gafara, duk da cewa bai saba ma Allah, ko kuma yana bin dokokinsa, ko kuma an masa bishara, an tabbatar masa da shi ɗan aljanna ne, an ce ma an gafarta masa zunubansa wanda ya yi da wanda zai yi nan gaba, amma akwai, to an yafe masa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ubangiji subhanahu wataala a cikin wancan sura ya ce Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da wanda zai zo nan gaba ma in akwai, an yafe maka. Kusan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai saba ma Allah bisa ganganci ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ko da wani abu zai faru na kuskure, sai dai bisa kuskure ko mantuwa ko aka tilasta shi, amma ba wai a ce ya zo ya yi ganganci ya saba ma Allah ba. To amma duk da haka an ce in ma akwai wani kuskure da ya yi a baya, to an yafe masa, kamar da Allah yake cewa afallahu anka lima adinta lahu, ire-iren waɗannan ko kafin a tuhume shi ma sai a ce an yafe maka tukuna. In yayi abin da ake gani kuskure ne ma, tun kafin a ce me yasa kai kaza, sai a fara cewa Allah ya yafe maka. Kafin a ce me yasa kai kaza, saboda irin matsayin da yake da shi a jan Allah. To amma duk da haka kuma yana roƙon Allah istighfari so 100 a yini ko kuma a rana. To shi mu yafi dacewa. Sai Allah ya ce shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ba wani abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai. Shi da kansa ya shaida cewa shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, domin ya san shi kaɗai ya komai, ba wanda ya taimaka masa. Shahida ta'ala wa kafa bihi shahidan wa huwa asdaqu shahidin wa a'daluhum wa asdaqul qa'ilin. Mafi gaskiyan masu duk wani mai zance, ba wanda ya kai shi gaskiya, sannan kuma ba wani mai iya ba da shaida da ya kai shi, tunda shi ne yi komai kuma ya san komai da lokacin da komai ya kasance, kuma shi ya kasantar da shi ma. Saboda haka shi ne mai shaida na gaskiya da ya fi kowa. To ya yarda cewa ko ya tabbatar da cewa annahu la ilaha illa huwa, hakika lallai ba wani abin bauta ko wani abin da ya cancanci a bauta mai face shi kaɗai kawai. Ai al-munfarid bil ilahiyya li jami'il khalaiq, ba wanda ya cancanci a ɗauke shi abin bauta ga dukkan halittu in ba Allah ba. Wa annal jami'a abiduhu wa khalqu, domin dukkan halittu nasa ne, shi ya halicce su kuma bayansa ne. Wa fuqara'un ilaihi, kuma dukkan halittu mabukata ne zuwa ga Allah. Kowa na neman wani abu wajen Allah. Wa huwal ghaniyul hamid a wani waje, Shi Ubangiji ai shi kuma mawadaci ne, ai amma siwahu, daga waninsa. Kenan duk in ba shi ba, ba wanda yake mai cikakkiyar wadata sai Allah. Don za ka samu in mutum na da kaza, to kuma yana neman kaza. In ma ya samu kaza, yana son ƙarin kaza. In ma in kuɗi ne ma, kana neman yanzu ka samu 100,000, idan ka samu sai ka ce, ka ina ma da ci 200,000 ne, da sai kaza, sai kaza, sai da za su zama 200 kuma sai ka ce, ka ina ma da 500,000 ne. Da za ka samu 500 ɗin kuma sai ka ce, kaga kuɗin nan da a ce miliyan 1 ne, da sai a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To haka za ka yi ta yi. Shi ɗan burin shi baya ƙarewa har sai ran da ya shiga kabarin shi. Lam yamla fahu illa turab. Ba abin da ke cika burin ɗan adam ko cika masa cikinsa da bakinsa da komai sai ƙasa kawai. Nothing fills his stomach but just the sand or the earth. When he finds himself in the grave, it is at that time that he will feel satisfied from everything that is under his dominancy or all that he has acquainted. Lokacin da ya mutu, to kuma sai ya ji bai bukatan wani abu. He will no more need any increment. Zai ji kuma bai son wani ƙari na komai. Amma in ba haka ba, ɗabi'a ɗan adam, in aka ba shi wani abu, to zai so kuma ya sake samun ƙari. To sai Allah ya ce shi kaɗai ne ba shi da wannan. Saboda haka shahidallahu, Allah ya shaida shi da kansa cewa annahu, lalle shi ɗin nan, shi ɗin Allah, la ilaha illa huwa, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa shi shi kaɗai, domin ba wanda ya halicci kowa sai shi. Shi ya samar da komai, ya samar da duk duniyar baki ɗayanta da kuma dukkan nahiyoyi. Wal mala'ikatu, ba shi kaɗai ba, su ma mala'iku sun shaida cewa shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi masu hankali, su ma sun yarda cewa lallai Ubangiji Allah shi kaɗai ya kamata a bauta mishi, kuma qa'iman bil qisti, kuma shi ya daidaitu akan gaskiya, wato ya tsaida da gaskiya a bisa gudanarwar da yake yi wa halittunsa, baya zalunci. Shi yasa yake cewa fama zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimuna, ko kuma inna Allaha la yazlimu mithqala.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki ce baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Duk abin da ka aikata, komai kankanta abin za ka gani kawai. Allah subhanahu wa ta'ala promise you to pay you back whatsoever you sow here. Allah subhanahu wa ta'ala says He will give you, you reap it, He will give you everything without reducing any portion of it in the hereafter, because Allah will not wrong you. He promised to be a just Lord. He is just and He will continue to be so. He is truthful. He created everything. He is the only one that deserves your worship. So that is why He said, Allah subhanahu wa ta'ala testifies that He alone deserves to be worshipped, and also His noble angels. Also believe that worship should entirely be for the sake of Allah alone, that He alone should be worshipped. And also the people of knowledge, those people that are blessed with knowledge, scholars and so on, believe also that Allah alone should be worshipped. And also that Allah is always just. His judgment is just. He is a justice Lord. And also, everything that He says is true.
La ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa. No one is to be worshipped but Him alone. He is the capable one, Al-Aziz, who is able to do anything he feels like doing, Al-Hakim, and also the wise. Allah madaukin sarki shine mabuwayi, wato mai ikon yayi duk abin da yake so, ba abin da ya gagare shi, sannan shi kuma mai hikima ne. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ma'abota ilimi ma sun shaida wannan, cewa shi kaɗai ya kamata a bauta masa, domin shi kaɗai ya halitta kuma ya yi wa halittun adalci wajen tafiyar da rayukansu da tafiyar da al'amuransu. Kuma shi kaɗai ya kamata a bauta mishi don shi ne mabuwayi kuma shi ne mai hikima, wato hikima kayansa ce, saboda haka ba wanda ya kamata a bauta mai sai shi. To waɗannan ayoyi duka suna daɗa nuna mana tauhidi ne, wato ayoyi ne na tauhidi wanda suke nuna mana isar Allah da ƙarfinsa da yake da shi domin bayansa su sallama masa. Sai yake cewa inna dina inda Allah, ko inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah madaukin sarki ce inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika addini a wajen Allah shine musulunci, ai ikhbaran minhu. Addinin da Allah ya zaɓa. Shi ya bada labarin, ya ce addinin da ya zaɓa shine musulunci. Bi annahu la dina indahu yaqbaluhu min ahadin siwa al-Islam. Domin ba wani addini a wajensa da zai karɓa daga wajen ɗan adam wanda ba musulunci ba. Dukkan wani abu da mai suna addini dai ba musulunci bane, Allah ba ruwan shi da shi. Ba zai karɓa ba domin bai ce a yi ba, bai ce a yi komai ba sai musulunci. Shi yasa dukkan annabawa ma addini ɗaya suka zo da shi, shine addinin musulunci, wato addinin miƙa wuya zuwa ga Allah. The chosen religion before Allah subhanahu wa ta'ala is al-Islam, that of submission to his will. That is, Islam is the religion chosen by Allah subhanahu wa ta'ala, and it is the religion of all the messengers of Allah. So everyone that wants to be successful in his religious understanding and also in faith should accept the religion of all the messengers of Allah, which is Al-Islam. That is religion of submission to the will of God, giving your whole life entirely to your God who created you, or believing in Him and worshiping Him alone without attribution or partnership to Him or associating anything with Him. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ، ما جاءتهم العلم إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْعِلْمُ. And even the people of the book did not contradict themselves, or they did not turn their back from the teachings of you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, except after the knowledge has come to them, except after they were given the knowledge of everything. So intentionally, they refuse to agree with you because there is hatred among themselves. They are in a situation that is a war situation among themselves. So for that, they don't care to know whether what he came with is true or not, or whether it's from Allah or not. In fact, they don't care to know whether you were sent by Allah or you are a messenger of Allah Or what you came with is from Allah. They don't care to know that. Ba su damu ba da su san cewa abin da ka zo da shi daga Allah ne, Allah ne aiko ka, kai manzon Allah ne, shin Allah ne ce ka zo da Qur'ani? Ka ba ruwansu da duk wannan. Saboda gabar da ke tsakaninsu ko kuma hasada da suke yi maka. Suna yi wa juna gaba, ai bagha ba'duhum ala ba'd. Sashen su suna gaba da juna, faktalafu fil haqqi, sai suka saba a cikin gaskiya. They differ in a clear matter that is truth. They refuse to accept it because of that hatred that is going on among them or polluting their minds or destroying their relationships with. So because of that, they refuse to accept the truth entirely. They turn their back on it. Sai suka juya mata baya baki ɗaya gaskiyan, suka iya dare ta ba don komai ba sai don wancan rikicin da suke da shi. Wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, to fa inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawar sakamako ne. Allah is swift in punishment, particularly to that person who turns his back or who rejected faith in the signs of Allah subhanahu wa ta'ala or revelations of Allah subhanahu wa ta'ala, who refused to accept the messenger of Allah or the book sent by Allah, the glorious Quran. Allah said there is a serious punishment waiting for him. The raging fire is there for him or waiting for him to come and suffer the torment in it. Allah said, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, me yake cewa?
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Allah madaukin sarki yake cewa fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, idan suka yi jayayya da kai, wato if they argue with you, that is, refuse to believe in you or what you came with of the purity of worship, that is at-tawheed, faqul, say to them, aslamtu wajhiya lillah, I surrendered myself to Allah, wa man ittaba'ani, and those that are with me, those that followed me or answer my call. Idan suka yi jayayya da kai a cikin yarda da Allah kaɗai, ko kuma suka ƙi yarda su bauta ma Allah ɗaya, to ka ce musu ni na miƙa wuya zuwa ga Allah tare da waɗanda suke bi na ko waɗanda suka yarda da ni, sahabbai na ke, ko kuma sauran musulmai da suka yi imani. Duk wanda ya imani da ni ko ya yarda da abin da na zo da shi, to ni da shi za mu samu wato kuɓuta kenan. Faƙul, ka ce musu, akhlastu ibadati lillahi azza wa jal, yani wahdahu la sharika la. Na keɓe bautata zuwa ga Allah shi kaɗai, wanda bai kamata a haɗa shi da komai ba wajen bauta. Wa man ittaba'ani, da waɗanda suka bi ni, ai ala dini, suka bi addini na, yaqulu kama qalati, suna faɗin abin da ni nake cewa, wato suka yarda da abin da na yarda da shi. To su ma duk wanda ya bi ni ya yarda da abin da nake faɗi ɗin nan, to shi ma ni da shi muna kan addini ɗaya na bautan Allah ɗaya. Da haka mu mun yarda cewa ba shi da abokin tarayya, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai kamata a bauta mishi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya gaya wa mutane wannan.
Sannan kuma aka ce ya kira su zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. Wato bayan ya sanar da su matsayin shi, to kuma ya kira su zuwa ga shiga addinin Allah, ya tallata musu abin da Allah ya aiko shi da shi. Masu rabo a cikinsu suna iya rabauta. After he has given them this admonition or address, Allah says you should continue to invite them. You should continue to invite them. Where Allah says, Allah maɗauki sarki sai yana cewa, wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Na'am.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Wa qul lil ladina utul kitaba, kuma ka ce waɗanda aka baiwa littafi, wal ummiyina, sune Yahudu da Nasara, wal ummiyina, da jahilan Larabawa na wancan lokaci, a aslamtum, shin kuma kun miƙa wuya, kun yadda za ku yi addini na musulunci da na zo da shi, ko addinin da Allah ya aiko ni da shi? Fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan sun yadda za su yi musulunci suka musulunta, to sun shiryu, wato sun yi sa'a ke. Invite them, the people of the book, the Jews and the Christians, ask them to come and worship Allah with you, together with you. Come, they should come and submit themselves to one God and worship Him alone. And the illiterate Arabs, those that have no knowledge of religion at all, or the idol worshippers of that time. Aslamtum? Have you submitted yourselves? Did you believe in the same faiths I came with? فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا. If they submit themselves, their submission is a sign of success for them because they have been guided. وَإِن تَوَلَّوْا. But if they turn their back, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ. Your duty is only to inform them or to tell them about the message or to call them, and that is all. Aka ce idan sun yadda shikenan, in ba su yadda ba, aikinka kawai ka isar da saƙon kawai, ka gaya musu kawai saƙon Allah, cewa Allah ya ce ku yadda da shi, ku bauta mai shi kaɗai, kar ku haɗa shi da komai, kuma ni ma manzon shi ne, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni zuwa ga duniya baki ɗaya akan a yadda da abin da na zo da shi ba. In ka gama duk wannan bayanin, in sun yadda to shikenan sun yi sa'a. Idan ba su yadda ba, to baka da matsala, kai ba laifinsu yana kan su kaɗai. Allah ba zai maka azaba ba saboda laifinsu ko saboda kafircinsu. Wato, their rejection will not make Allah to punish you in any way. In fact, they are the ones to suffer the retaliation or the punishment of their rejection. Allah subhanahu wa ta'ala has prepared a raging fire for them. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am. Na'am. Na'am, Allahu Akbar. Allah ya ce, Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suke kashe annabawa, bi gairi haqqin, ba tare da wani dalili ba yardajje, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma suke kashe alƙalai ko kuma masu yin umarni da adalci ko shugabanni masu adalci, Ko kuma mutane masu umarni da a yi adalci ko kuma suke tsaye da adalcin suna kashe su, kamar annabawan Allah ko masu imani daga don suna umarni bil qisti minan nas, cewa ayi adalci a cikin mutane, fa bashirhum bi azabin alim. To ka musu bishara da azaba mai raɗaɗi cewa Allah zai azabtar da su tunda suka kafirce ko kuma suke kashe annabawan Allah ko kuma suke kashe muminai masu ƙoƙarin tsaye da gaskiya ko masu adalci a cikin mutane, sai suke ƙoƙarin gamawa da su ko kuma halaka su. To ka musu bishara, ka musu albishir cewa akwai azaba tana jiransu. Inform them that trouble of fire is waiting for them, those that rejected faith in Allah subhanahu wa ta'ala and always used to attack their messengers of Allah to the extent of killing them or killing the true believers or the sincere believers that are trying all their possibilities to see the reign of the truth or a just and a balanced judgment had happened, but they are still pursuing them, killing them. فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Give them a glad tidings of the raging fire. Inform them that they should prefer to be welcomed by a terrible punishment of fire in the hereafter, because that is what they deserve. أولئك الذين حبطت أعمالهم.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
نعم.
وما لهم من ناصرين.
Allah madaukakin sarki ya ce ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira. Wato a duniya ba riba, a lahira ba riba. Wannan
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a koda yaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.